A daidai wannan lokaci wanda wata ƙadiyya ta taso sakamakon gina masallaci da 'yar Kannywood, 'yar fim ɗin Hausa, wato Maryam Gombe ta yi, inda ta gina masallaci ta sadaukar da masallacin ga mahaifiyarta, wanda wannan gina masallaci da ita wannan 'yar fim ɗin Hausa ta yi ya jawo ake ta cece-kuce, ake maganganu akan cewa shin meye halaccin wanda ya gina masallaci da kuɗin fim, meye halaccin ɗan fim ya gina masallaci, ko wanda yake harkar ƙwallon ƙafa ya gina masallaci, ko ya gina wani abu wanda za a dinga amfani da shi ana samun lada. Shin wannan ya halatta a gina masallaci da kuɗin bal, ko kuma ɗan fim ɗan Hausa ya gina masallaci? Wanda aka samu wasu daga cikin malamai suka ba da bayanin cewa, suka ba da fahimtar cewa wannan bai halatta ba. Duk wani ɗan bal da ya gina masallaci, ko kuma wani ɗan fim da ya gina masallaci, wannan masallaci da ya gina a banza ne, Allah ba zai karɓi lada ba na gina masallacin, sakamakon suna ganin cewa hanyar da su ake bi aka samu kuɗin ba halattacciyar hanya ba ce ba. Inda wa'annan malamai suka ba da hujjojinsu, kusan kowa ya ji irin wa'annan malamai abubuwan da suka faɗa, musamman malaman ɓangaren Wahabiya, Salafiya, Izala, wanda su suka ba da, suka matsa lamba akan wannan. To a yanzu haka sakamakon kan wannan ƙadiyya da ta taso, babban malamin addinin Musulunci ya fito ya rushe wannan fahimta ta wa'annan malamai da suka bayar, inda ya tabbatarwa da duniya cewa tabbas wanda ya duk wani ɗan bal ko kuma ɗan fim da ya gina masallaci, Allah zai iya karɓa, zai iya ba shi lada, wanda ya ba da hujjoji da dama wanda yake nuna hakan. Insha Allahu ku kasance tare da mu don jin hujjojin wannan shehin malami.
Har yanzu akwai abun da yake gudu. Wasu mutane suna fitowa suna kafurta mutanen da suke daga buga ƙwallo, mutanen da suke fim, mutanen da suke irin wasanni dai ko na al'adu. Ya ce wanda ya gina masallaci da kuɗin fim ba ta da lada. Masallaci da kuɗin fim ba ta da lada, wanda sadakanta ba za a karɓa ba, kuma in namiji ne ba za a karɓa ba. To me hukuncin wannan?
Allah ba a shiga tsakanin Allah da bawansa.
Na'am.
Tsakanin Allah da bawansa mutum ba zai shiga ba.
Na'am.
Mai littafi ya ce mana idan mutum ya mutu yana sabon Allah, ko giya ko caca ko liwaɗi ko menene ma yake yi na sabon Allah, amma yana la ilaha illallah, yana Muhammadu Rasulullahi, Ya ce ka bar shi da Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fawib ila Allah jami'a amrihi.
Na'am. Allahu akbar.
Sai mutum kawai ya dage yanzu ne ya ce ɗan ƙwallo, ɗan ƙwallo, kaza kaza.
Na'am.
A'a, ai ƙwallo, idan dai ƙwallon sannan bai hana shi sallah ba, kamun ya je ya kama ƙwallon nan sai da ya yi sallan la'asar.
Na'am. Na'am.
Ya yi sallan la'asar, yawanci kuma za ka gani sai an yi sallah kamun a fara ƙwallon.
Na'am.
Mutum ya yi sallan la'asar, ya sauke farilla, ya tafi ya je ya yi ƙwallo. To yanzu ƙwallon nan yanzu ne idan ana irga a cikin kaba'ira, yanzu akwai ƙwallo a ciki? A kaba'irori da Jibrila ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda yake zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Jibrila ya zo masa.
Na'am.
Ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya da daddare Allah ya sa mala'iku sun hura wutan jahannama, sun zuga wuta na shekara 100, shekarun duniya. Saboda zafin wutan nan har wuta ta koma fari fat.
Subhanallah.
Allah ya ce a ƙara zugawa. Aka sake zuga wutan nan, aka hura wutan sosai na shekara 100 na shekarun duniya.
Na'am.
Wutan nan ya koma jajir. Allah ya ce a ƙara zuga su. Aka sake hura wutan nan, sai da wutan nan ta koma baƙiƙiri har casinsa yana cin casi.
Na'am.
Allah ya ce a kulle, aka raba ta gida bakwai.
Subhanallah.
Da aka raba gida bakwai, Jibrila ya zo wajen manzon Allah sai ya fara gaya masa.
Na'am.
Daga wanda yake ƙasa shine Hawiya.
Ga waɗanda za su zauna a Hawiya, ga waɗanda za su zauna a Laza, ga waɗanda za su zauna a Sa'iri, ga waɗanda za su zauna a Hudama, ga waɗanda za su zauna a Saƙara, har ya zo kan jahannama. Nan ne mahallin shahidi, shi yasa ba za mu tsawaita wajen ba. Da ya zo kan jahannama sai ya shiru. Sai Annabi ya ce masa, a'a, ka ce gida bakwai kuma ka irga shidda, ka zo na bakwai ka yi shiru. Sai Jibril ya ce masa, ya Rasulullahi, wannan wutan al'ummar ka ce.
Ya subhanallah.
Wannan wutar al'umman Annabi ne, ita take sama kuma ita za ta yi saurin mutuwa. Ita za ta mutu, ita ce wadda take sama. Manzon Allah ya ce, a cikin al'ummata akwai wanda zai shiga wuta? Jibril ya ce masa, eh, mutane 12 ne, ba masu yawa ba.
Ya subhanallah.
To 12 ɗin ne su ne asalin kaba'ira. Sai Jibril ya raba wa manzon Allah, ya ce guda uku yana a baki, shine ƙarya da raɗa, yi da mutane kenan, da gulma. Idan mutum yana yin su har ya rabu da duniya bai tuba ba, to za a babbaka shi. Kaba'ira ne. Sai ce guda uku yana a ciki: shan giya, cin dukiyan marayu, cin dukiyan haramun. Waɗannan idan mutum yana ci har ya je lahira bai tuba ba, za a babbaka shi. Wannan kaba'ira ne. Sannan guda uku jiki ya ɗauki gaba ɗaya, gangan jiki gaba ɗaya ɗauki guda uku. Uququl walidaini shine bijirewa iyaye.
Subhanallah.
Sannan da bauta wani Allah. Sannan da yin tsafi ko sihiri. Kaga gangan jiki ya ɗauki guda uku, kaga an samu tara. Wannan duka kaba'irori ne. Sai ce hannu yana da ɗaya, shine kashe musulmi da gangan.
Ya subhanallah.
Sannan ɗaya yana a ƙafa, gudu a lokacin jihadi. An je jihadi saboda tsaida la ilaha illallah, sai mutum musulmi ne ya je zai jihadi, sai ya gani abu sai ya gudu, ba abun ya fi ƙarfinsa ba. Ma'ana idan kafurai su 100, musulmai 50, to musulmai ba za su yi gudu ba. Idan mutum ya gudu, wuta za su yi. Idan su kafurai 200, musulmai 100, to musulmai ba za su gudu ba. Amma idan su musulmai su 100, kafurai sun kai 400 ko sun fi 400, sun ninka su ko biyu ko uku, to wannan ko sun gudu babu laifi, amma in sun tsaya ya fi. Gudu daga jihadi kaba'ira ne, yadda kashe mutum yake kaba'ira. Saura guda ɗaya. Guda ɗaya shine zina ko liwaɗi.
Subhanallah.
To ka gani yanzu a cikin waɗannan abubuwa da aka irga su guda 12 ɗin nan, su ne ummul kaba'ir. Su ne waɗanda aka caccanja zaman su a cikin Alƙur'ani: allazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akara wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznuna. Su ne ake ta gaya mana. Wa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To yanzu buga ƙwallo yana cikin kaba'ira?
Ba fim.
Yanzu fim ɗin nan da mata da ake yi ɗin nan yana cikin kaba'ira? Ba irga su a kaba'ira ba. In ma sabon Allah ne, Allah tsakaninsa da bawansa. Domin abin da Allah baya gafartawa, haƙƙin mutum. Haƙƙin mutum. An ci haƙƙin mutum, wannan shine Allah ba wai ba zai iya gafartawa ba, a'a, Allah ya ɗauka kansa ba azzalumi ba ne, wa ma ana bi zallamin lil abidi. Shi yasa idan mutum ya yi wa mutum abu, to shi kenan sai mutumin ɗin ya yafe ko kuma an biya shi. Amma tsakaninka da Allah, ai mun ji manzon Allah yana gaya mana ranar kiyama za a hukunta mutum ya tafi wuta, ya tashi yana tafiya wuta, yana tafiya, ya taka ɗaya biyu ya waiga, ya taka ɗaya biyu ya waiga. Shikenan idan ya waiga, shikenan sai Allah ya ce masa, ya ce a dawo da shi, me yake waiwaye? Sai ya ce ai Allah Alqur'ani ka faɗa mana Alqur'ani, rahmati wasiyat kulla shay'in, ni kuma ina daga cikin sai ina sauraro yauce ne rahamar ka zai iske ni.
Allahu
Sai Allah ya ce to a maido shi, Allah ya gafarta masa. Wannan ma ai mun ji ko? Kuma mun yarda. To saboda haka yanke hukuncin cewa in mutum ya yi kaza da kaza Allah ba zai karɓa ba, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Mutum ya yi aikin ƙwallo, ya yi wasan ƙwallo, ya gina masallaci ko ya gina islamiyya, Yanda ka faɗa yanzu nan, sai mutum ya ce wannan Allah ba zai ba shi lada ba. A'a, in ma ya yi saɓo ne a wannan wurin, a'a, akwai ladan aikin da ya yi. Sannan in abin da ya in zunubi ne ya yi, to zunubin kuma yana nan. Akwai ladansa kuma akwai zunubinsa, shi kenan. Amma Allah ba zai ba shi lada ba kawai, to Allah ya ci haƙƙinsa kenan. Ya gina ya ce don Allah, a'a, to masu riya ma ana biyan su? Wanda yake yi saboda a gani, su ma Allah yana biyan su? To saboda haka wannan irin waɗansu karatuttukan nan karatu ne wanda yake wuce misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce basiru wala tunaffiru. Mutum yana ƙoƙarin yin aikin alheri ko hanyar ƙauyensu yana da ramuka, ana ƙoƙari, yana da kuɗi zai samu su ko kwalbeti, sai an ce to idan ya yi kwalbeti a hanyar su ba su da lada ko kaɗan, sai ya bar ramuka garin su tsakanin da abin nan ƙoramu su hana mutane zuwa garin su, ko rashin lafiya aka yi a gari, ba za a samu motar da za a ɗauki mara lafiya a kai shi asibiti. Wannan shine zai samu lada. To wannan ba daidai ba ne. A bar Allah da aikinsa, a bar Allah da bayinsa. Mutanen da suke ƙoƙari su gina, dama shi abin da yake halal yana da wuya. Dama an ce alhalalu fil asli ma urifa asluhu wa aslu asluhu. Shine halal. Alhalalu fil asli ma urifa asluhu wa aslu asluhu. Wannan shine halal. Ka san asalin nairan da ka riƙe, ta yaya ka same shi.
Ba wai dan shi ya samu.
Wanda yake hannunka nan, ta yaya ka same shi? Ka same shi da halal. Wanda ka karɓa a hannunsa, shi kuma ta yaya ya same shi?
Na'am, na'am, na'am. Shine halal.
Ka san yadda yake wajenka, ka san kuma yadda yake a wajen wanda ya karɓa, ka karɓa hannunsa.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan shine asalin halal ko? An ce alana alhalalu ma urifa asluhu wa juhila aslu asluhu.
Na'am. Alhamdulillah.
Ko ba haka ba? Ma urifa asluhu wa juhila aslu asluhu. Kai dai ka san abun da kai ɗin nan, yadda kai ka samu naira. Yanzu ba ruwanka da wanda ya kawo naira, kidnapping ya samu naira, shi kan ba ruwanka. Kai kam ka kai akuyanka kasuwa, ya zo ya saya, ka san akuyanka halal ne. Shikenan, ba ruwanka da yanda ya samu naira.
To alhamdulillah jama'a, babban malamin addinin Musulunci kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ba da fatawa, ya tabbatar da cewa lallai fa wanda ya gina masallaci don wani ɗan wanda yake harkar bal, harkar ƙwallon ƙafa ko harkar fina-finan Hausa, idan ya gina masallaci lallai ko ya gina wani abu wanda na ibada wanda Allah zai iya ba, ake sa ran Allah zai ba da lada, lallai Allah zai iya ba shi lada. Maganar wasu malamai da suka fito suka ce haramun ne, ba lada, ba lada, duk wanda ya gina ya gina a banza, Allah ba zai ba shi lada ba, ba haka ba ne ba. An ji yacca shi shehin malamin ya ba da hujjoji da yake nuna haka. To ba fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Jama'a, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Albarka TV don ci gaba da kawo muku dukkanin karatuttuka masu amfani. Sannan dan Allah jama'a, duk wanda yake sabon zuwa wannan page ɗin namu, wannan tasha tamu, kuma bai mana subscribing ba, ya daure da Allah ya je yi mana subscribing. Sabuwar tasha ce muka buɗe ta wacce insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Assalamu alaikum.